A Najeriya, wani binciken masana halittun ruwa ya bayyana yadda wasu dabbobin ruwa ke a kan gaba wajen neman ɓacewa ga baki ɗaya a sakamakon sauyin yanayi da lalacewar muhalli, tare da kwararar ledoji da sauran tarkacen shara da ke shiga manyan tafkunan ruwan da ƙoramai suna haddasa ɓacewar halittun ruwa masu yawan gaske da ke da tsohon tarihi, abin da ke neman jefa rayuwar masu sana'ar su faɗawa cikin wani yanayi.
To yanzu kaga saboda sharar nan mu ma muna da damuwa da shi, saboda dalili shara ya yi yawa, yana fitowa daga wasu wurare daban-daban suna shigowa dam. Yanzu kaga ba ma samun tsari, ba ma samun su kada, ba ma samun su kunkuru irin da ka san da akwai namun ruwa, su kunkuru, su menene, ga sunan dai abubuwa da dama. Muna da karen ruwa, yanzu babu. Duk wasu abubuwan yanzu sun kauce. Samun kifin kuma manya-manyan kifin irin wanda muke son mu samu, abubuwan sun ja baya.
A halin yanzu dai dabbobin ruwa kamar su kada da sauran ƙananan kifaye da wasu ƙananan halittun da ke zaune a ƙarƙashin ruwa sun yi ɓatan dabo, abin da ke nuni da yadda wasu suka hijira a sakamakon ƙaruwar kwararowar ambaliyar gurɓataccen ruwa da dagwalon mai daga kamfanoni, tare da amfani da wasu muggan sinadaran magungunan da ake watsawa a cikin ruwan wajen neman kifi da sauran ƙoramai, lamarin da ke wa dabbobin ƙarƙashin ruwan kisan mummuke, abin kuma da ke zama wata babbar barazana ga rayuwar halittun da ma lafiyar muhallinsu gabaki ɗaya.
Mun ga gwamnati ta kawo tun zamanin El-Rufa'i, an kawo motoci wanda za a kwashe shara a zuba a kai daji a zubar. To ai a ci gaba da yin wannan da a kawo bakin kogi inda za a zubawa ruwan sama yana zuwa yana gangarwa. Shine muke ganin mu bai muna ba. Yanzu ka duba, da muna ganin muna alfahari za mu ci da Kaduna da kifi.